La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Tamfari. I did not lie to you, Firdausi, ban miki ƙarya ba, haka ban ki dawowarki ba. Wani kallo Justice Suleiman ya ma bi shi da shi yana faɗin, "Ita kenan ta yi maka ƙaryar ko?" Mai da dubansa ya yi zuwa ga Justice Suleiman yana girgiza mai kai kafin ya fara magana. After abin da ya faru ya faru na tafi, sai hankali na bai kwanta ba. Maraya ne biyu kuma ina da 'ya'ya. Abin ya dame ni, na rasa ya zan yi, sai na koma na nemi Firdausi. Interrupting nasu Justice Suleiman yayi rai ɓace, "Da sunanta ya fita daga bakinka." Shiru Alhaji Sabitu yayi yana gyaɗa kai kafin ya ci gaba. Ban ganta ba kuma ina tsoron fuskantar mahaifinta da magana, sai na kwashe iyalina muka dawo nan Gombe. Dama a nan muke aiki ne ya kai ni can garin su, sai na tafi da iyalina. Na san da zan faɗa mata yawan mataye na hala ta ƙi ni, sai na ɓoye mata akan in magana ta yi nisa zan faɗa mata komai, sai dai kafin nan wannan akasin ya gifta. Ban haƙura ba, na dawo na neme ta, sai dai na samu labari daga mai gadin gidan akan iyayenta sun kore ta, yan uwanta sun guje ta sakamakon samunta da suka yi ɗauke da juna biyu. Na yi nadamar abin da na mata don ta so ni da gaskiya, ni kuma na ha'ince ta ba tare da haƙƙinta ba. Na bibiye ta sai na samu labarin ai ta haihu, sai dai ban san me ta haifa ba. Haka tun lokacin na daina samun labarin ta, tun ina saka rai har na cire. Matata, uwar gidata, yar uwata Safinatu, ita kaɗai ta san da wannan zancen dan na faɗa mata komai, amma na ce ta ɓoye min sirri na. Ta sha saka ni gaba akan in koma in kuma bincikar matar da abin nan ya shiga tsakanina da ita, hala in samu sassaucin yawan mugayen mafarke-mafarken da nake, but na ƙyale ta. Ban san kina kusa da ni ba, da na nemi yafiyarki na baki haƙuri, ki gafarce ni. Na san na miki laifi, na shiga tsakaninki da family ɗinki, but ban san abin da na yi zai kai wannan mataki ba. Shiru falon ya ɗauka. Umita da ke ta kallon bakinsa tana haɗa zantukansa a brain ɗinta har ya ida, sannan ta ba maganar ma'ana. "Kenan kana nufin kai ne mahaifina?" Tambayar da ya girgiza Alhaji Sabitu, Hajiya Firdausi da Fadila da ke kukan zuci da tir da halayyar mahaifin nata a shekarun baya. Kasa amsa mata Alhaji Sabitu yayi, sai ta murmusa kawai ta juya ta haura sama tana zub da hawaye mai cin rai. Haka Fadila ma ta bi bayanta tana kallon mahaifin nata wani iri, sai ma ta karasa ta haura sama tana girgiza kanta. Haka Nana ta rufe musu baya. Bayan ta tafi, Amma ta juya ta tafi don ta tsani ganin fuskar Alhaji Sabitu after all those donkey years da ta sami bakin tambarin da ya mata a rayuwa. Bata ji a jikinta za ta iya ci gaba da sauraro ko kallon fuskarsa. Mazan kawai aka bari, Alhaji Sabitu, Justice Suleiman da sauran abokan Alhaji Sabitu su biyar. Dama Imran ya karasa gidan wani amininsa nan GRA ɗin su Ummita akan anjima zai dawo, maybe in ba a kammala saka ranar ba. So yanzu motar sai fakin, yayin da Ammar ma yanzu shigowarsa gidan kenan. Suka gaisa sannan suka karasa ciki. Shi Imran an san shi, Ammar ne dama ba a sani ba, kuma yana ɗarɗarɗin shiga, but Imran ya ce da shi su shiga ba komai, sai iyayen Ummita ma su san shi. Shigowar su falon kenan suka ga wucewar Nana cikin tsantsar kuka kafin Amma ta tafi ita ma rai ɓace. Abin da ya daure musu kai kenan, ga muzurai da suka ga Justice na yi, sai abin ya kuma dulmiya su a duhu. Ƙarin bayani suke nema daga sauran mutanen da ke falon. Wayar da ke hannunta ta bi da kallo tana murmushi, duk da akwai damuwa sosai a fuskar nata, amma ba yadda za ta yi sai haƙuri kamar kullum. Tashi ta yi ta saka mayafinta ta fito ta rufe ƙofar apartment ɗinta ta nufi na in-laws ɗinta. Da Maryam ta karo wacce take sauri za ta fita, mayafi a hannu, takalma a hannu, ga jaka ga ke, duk ita kaɗai. Sai ta ba Saudat dariya har ta dara ta kalle ta daga sama zuwa ƙasa tana faɗin, "Ke kan Maryam, me ya same ki yau da kika fito a hargitse kamar wacce aka turo daga cikin gidan a firgice?" Dan ya matsa fuska Maryam ta yi ta dubi Saudat da fuskar tausayi ta ce, "Anti Saudat, latti na yi, ina da appointment da wasu brides guda huɗu, duk gida ɗaya ne kuma kowace da yadda take son a mata shirinta. Sannan ina da appointment at 11 a.m. da wasu couples, but just look at the time, 10 a.m. Wace irin boss lady ce ni na tsallake time?" Murmushi Saudat ta yi ta riƙo kafaɗin Maryam sannan tana ba ta assurance don ta ruɗe da yawa. Godiya Maryam ta Saudat da ƙarfafa mata gwiwa da ta yi, sannan ta sallame ta ta wuce, ita kuma ta shiga ciki suka gaisa da Hajiya, a inda Hajiyar ke tambayar ta ko ta ji motsin Sadauki. Nan Saudat ta sanar da ita daga dawowarsa da ya yi daga yau zuwa gobe. Addu'an nasara Hajiya ta mai da fatan dawowa lafiya. A nan sashen Saudat ta kai har azahar, sannan ta koma sashen ta ta yi abin da za ta yi. A round 5 ta fita.
A motarta zuwa gidan iyayenta don duba lafiyar mahaifinta. Ko da ta tafi, close friend ne a kusa da mahaifin nata suna zantawa akan al'amuran ta'addancin da ya addabi kowa a ƙasa. Ganin ɗiyar nashi ya sa abokan nasa yi masa sallama da fatan samun lafiya. Gaida su Saudat ta yi, ta zo ta zauna kusa da mahaifin nata tana mai ya jiki. Sosai ya ji daɗin ziyartarsa da ta yi don dama tana ransa. Ta kwana biyu bata zo gidan ba. Tambayar mutanen gida je sannan ta tabbatar mai komai lafiya lau. Suna hirar nasu ne mahaifiyarta ta zo ta same su a wurin, suka gaisa, ta zauna ita ma tana sauraron hirar tasu kafin daga bisani su biyun suka haura zuwa ɗakin mahaifiyar Saudat suka ci gaba da hirarsu ta yau da kullum. Damuwa sosai Saudat ta yi na rashin samun wanda ya aikata wa mahaifinta wannan abin. But ta san ko a jima ko a daɗe gaskiya za ta bayyana. Sai bayan Isha ta fara shirin komawa gida bayan an mata nasiha kala-kala na ƙara haƙuri da zama da mijinta da 'yan uwansa da iyayensa. Ƙarshe mahaifiyarta ta ƙara da kwantar mata da hankali akan matsalarta na rashin haihuwa. Tana mata nuni da lokacin in yayi Allah sai ya azurta su da shi. Jikin Saudat ya yi sanyi matuƙa ba ta daure ta dawo gida hankalinta baya jikinta. Tunanin rashin haihuwar duk ya dame ta, amma za ta ci gaba da roƙon Allah ya kawo mata ƙarshen wannan damuwa nata. Ana aure ne don cikar ibada, sannan ana fatan in aka yi Allah ya albarkaci auren da albarka aure, wato haihuwa. Har yau bata cire ran haihuwa da Ammar ba, lokaci kawai take jira Allah ya tabbatar mata da shi. Danna wayar yake yi amma ya rasa wa zai kira cikin su. Yayi kiran layin Fadila har ya gode wa Allah bata ɗaga ba. Haka ita kanta Ummita yayi kiranta har ya gaji, sannan yana fargabar kiran iyayen nasa kar su ce mai bai da kunya. Gajiya yayi da zaman mota sai ya fito ya tunkari hanyar cikin gidan dan dama bai da nisa da gidan. Har ya kawo gate ɗin gidan sai ya juya kawai ya shige mota ya ja ya nufi hanyar gida. Tunaninsa mai bi an gama komai, abin da ya rage shine su dawo don ya san yaushe aka saka bikin. On reaching home sai ya ji ashe ba a kira 'yan gidan an sanar da su komai ba. Sashen Hajiya Safinatu ya shiga inda ya ganta zaune kamar wacce aka sanar da ita abu mara daɗi. Bayan ya mata sallama ta amsa mai, sai ya fara tambayar ta ko lafiya, su abban su basu kira ba. Binsa da kallo kawai ta yi ta girgiza mai kai, sai ya kasa fahimtar, don haka ya tambayi ko lafiya take nan. Ta ce mai zazzaɓi ke damunta, tana so ta kwanta. Addu'ar samun lafiya ya mata sannan ya sallame ta, ta je ya sallami Hajiya Karama kafin ya tafi. A gidansa haka ya kasa nutsuwa kamar bai taɓa aure ba, duk zumuɗi ya saka shi a gaba, ga rashin ji daga iyayen nasa maza. Ya ɗaga mai hankali ba kaɗan ba. Haka matarsa ta yi ta kallonsa tana tausayawa kanta. Son da yake wa Ummita ya wuce misali, ita da ke matsayin matarsa kanta bata samu wannan gatancin da soyayya ba. Tun yana jiran jin feedback har ya haƙura dan dare yayi babu wanda ya tuntuɓe sa, sai ya bari akan washe gari zai tafi gidan dan ya san halin da ake ciki. Matsanancin kuka mai cin rai da taɓa zuciya Ummita ke yi, tana maganganu masu taɓin hankali da saka wanda ke sauraro tausaya mata. Banda rarrashi babu abin da sai ke yi, dan Fadila kam ta hau dokin zuciya da fushi da mahaifin nasu. Ta yaya za a ce yana da irin wannan baƙin tambarin amma ya iya rayuwa cikin jin daɗi da kwanciyar hankali ba tare da ya wayoyi bayansa ba? Yanzu dai ya tabbata mutumin da ya daɗe yana saka aminiyarta cikin kunya da uƙubar rayuwa sakamakon tambarin da ya bar wa mahaifiyarta shine nata mahaifin. Wani irin takaici Fadila ta rinƙa ji a zuciyarta na mahaifin nasu, tana ganin in har zai iya aikata wannan abin, Allah kaɗai ya san yawan abubuwan da ya aikata. Tashi ta yi a zuciya ta fita. Nana ce ta ankara sai ta yi shiru don tana ji da yayarta da ke kukan haɗuwa da mutumin da ya saka ammansu cikin damuwa. Tana fitowa ta sauko rai ɓace daidai Justice Suleiman na kallon jama'ar wurin da nufin sallamar su daga gidansa don sun ɓata mai rana. Ba ƙaramin wahala ya sha wun cirewa amma matarsa hoton wannan mutumin da ya ɓata mata rayuwa ba. Yanzu bayan tsawon shekaru sai gashi ya dawo. "Abba, mutane nawa ka ɓata wa rayuwa bayan Amma? Tell me the truth and don't lie to me," tana haki tana faɗa. Take hankalin Alhaji Sabitu ya tashi dan ba a wannan turbar ya ɗora 'ya'yansa ba, but mistake ɗin ya janyo mai hakan har ɗiyarsa na challenging nasa a gaban sarkansa. Wannan rana yana ɗaya daga cikin ranaku mafi muni a rayuwarsa tun da ya girma ya san kansa. Amma amsa mata yayi da bai taɓa yin abu makamancin haka ba. Sai Imran da Ammar kan ya shiga duhu. Shi Imran ya san matar nashi da zuciya, but akan mahaifinta bata taɓa jin hakan ba, dole da dalili. Matsowa kusa da ita yayi sai yayi lowering muryarsa ƙasa yana tambayar ta me ke faruwa. "Gashi nan shine mahaifin Ummita, can you believe this?" Ta faɗa tana duban mahaifin nata, daga bisani ta wuce ta bar sa a tsaye wurin. Shock ne ya kama Imran dan bai taɓa sanin father in law ɗin nasa zai iya aikata hakan ba. Ammar da ke tsaye yana jimami dan ya san dai an ce yau za a zo saka ranar bikin Ummita da Abdulhakam, kuma ya ji Abdulhakam dai wane ga aminiyar Ummita wato, sannan ya ji Fadila ta yi Adiresin wanda ta nuna a matsayin asalin mahaifin Ummita da Abba. Does that mean Ummita, Fadila da Abdulhakam have the same father kenan? A razane ya ɗago ya dubi Imran. A ɗan daburce ya ce da shi, "Wait. A nan ana nufin Fadila, Ummita da Abdulhakam mahaifinsu ɗaya?" Kallo ne ya dawo gare shi, ba Imran kaɗai ba, har sauran jama'ar falon. Ajiyar zuciya Imran ya yi, sannan ya gyaɗa mai kai. Shiru Ammar ya yi yana alhinin wannan abin na wasu lokuta, sannan Imran ya warware wa Justice matsayin Ammar a rayuwar Ummita da yadda ya tsaya mata. Mai da hankali Justice Suleiman Abdullahi ya yi ga Ammar, ya mai godiya haɗe da mai alkawarin insha Allah da zarar komai ya daidaita zai zauna da shi, shi da iyalinsa, su mai godiya ta musamman. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai abokan Alhaji Sabitu suka watse, shine ya fita a ƙarshe cikin kunya da tir da halin wautar da ya yi. Zama Imran ya yi shi da Ammar, aka kawo musu abin taɓawa, yayin da Justice ya yi excusing kansa zuwa ɗakin Hajiya Firdausi. She has been crying immensely kamar yau abin ya faru. Shigowarsa ya saka ta ɗagowa ta dube shi, idanunta jajaye, ta ce mai, "Sun tafi?" Gyaɗa mata kai yayi, sai ta sauke kanta ta ci gaba da kukanta. Ƙarasowa ya rungumota yana rarrashinta don ya san tana experiencing pains ne sosai, kawai dauriya ce irin nata ya sa ta tsaya a kuka kawai. Haƙuri ya bata haɗe da saka ta yi wa Allah godiya da komai ya zo ƙarshe, aka kuma yi sa'a ba a yi komai a makance ba, an yi shi a buɗe, dan da a makance aka yi sa to sai dai a ɗaura auren daga baya a zo a ga kuskure. Tana ta kukan, tana ta tuno rashin adalcin da Alhaji Sabitu ya mata, amma in ta tuno da cewa Allah ya musanya mata shi da wanda ya fi shi sanin darajarta. Ɗagowa ta yi ta dube ta, magana take son yi but ranta a ɓace yake. Ba ta jin za ta iya yin maganar, maybe sai zuwa anjima. Haka suka kasance yana ta rarrashinta har ranta ya yi sanyi, ta fara samun nutsuwa har ta yi tunanin ganawa da Ummita. Bai hana ta ba, ya ba ta damar tafiya ta ganta. Da ta fito ɗakin Ummita ta nufa straight, tana ta ba kanta ƙarfin gwiwa. Shigarta ya yi daidai da fitowar Ummita daga toilet. Tana tafi a hankali, idanunta duk sun yi luhu-luhu kamar wacce ta yi rayuwar kunci da uquba. Yini ɗaya amma duk ta sauya. Ganin Amma sai ta yi saurin ƙarasowa gare ta, ta faɗa a jikinta tana mai sakin marayan kuka. Ita ba komai ke ɗaga mata hankali ba a halin yanzu sama da damuwar da mahaifiyarta ta shiga ciki a yayin da ta gana da Alhaji Sabitu. Sai mace ta numfasa ta tashi tana mai barin ɗakin dan she is emotionally touched, abu kamar wasan kwaikwayo. Fita ta yi ta sauko, sai ta ga su Ammar da Imran. Da sauri ya tashi yana tambayar ta Fadila, sai ta ce mai tana ciki, kuma ba ta jin za ta saurare shi yanzu dan hankalinta ya fara gushewa. Sallamar su ta yi ta tafi, sai Ammar ma ya tashi ya sallami Imran akan shi ma zai tafi, dan dama yau ya kamata ya tafi ya daga tafiyar, to tunda ga halin da ake ciki dole Ummita na buƙatar space, so zai tafi. Raka sa Imran ya yi har ya mai tayin zai kai sa wun shiga mota, but ya ce a ya gode. Haka Ammar ya tattara kayansa. Past 1 ya tsaya ya yi sallar zahar, sannan ya wuce car park ya shiga mota. After some minute motar ta tashi. Bayan awanni Ummi ta kwance kafan mahaifiyarta tana wasa da zoben hannunta. Misalin ƙarfe 10 na dare duk gidan ya shiru. Fadila ta koma gida bayan tsawon lokaci da Imran ya ɗauka yana jiran ta. Suka sallami Amma suka tafi akan washe gari Fadila za ta dawo, don Ummita na buƙatar lokacin mahaifiyarta a halin da take ciki fiye da kowa. Amma kenan ni da Fadila da yaya Abdulhakam mahaifinmu ɗaya. Gyaɗa mata kai ta yi tana shafa sumanta, sai hawaye ya silalo mata masu ɗumi, sannan ta kuma cewa, da na auri yaya Abdulhakam tun a karon farko shikenan da an yi abin kunya a tarihi, ina matsayin ƙanwarsa, mahaifinmu ɗaya kuma na aure shi. I can't imagine the disaster, Amma. Shiru ya ratsa, sannan Amma ta fara magana da ita cikin kamun hankali. Nuri, duk abin da kika ga ya faru da dalili. Aurenki da Asim dalili ne na kawar da faruwar aurenki da Abdulhakam. Sannan a wannan karan bayyanuwar Alhaji Sabitu shi ya zama mabuɗin duhun da muka zauna ciki ni da ke da abbanki. Dan a baya da aka yi maganar auren ku hankali na bai bani wannan Alhaji Sabitun bane, duba da cewa ban san asalin cikakken sunansa ba sai nasa sunan kawai, sai na share batun. Ashe Allah ya san dalilin da yasa Asim ya shigo rayuwarki. A yau kuma ganinsa da na yi da idanuna ya sa ba a ɗaura auren rashin bincike ba. I don't know, but I feel ashamed of myself, Nuri. Saurin ɗagowa daga kwanciyar Ummita ta yi ta rufe bakin mahaifiyar nata tana girgiza mata kai game da faɗin, Amma, baki yi komai na jin.
Jin kunya, hasali ma you are the greatest mother ever. Daga haka ta rungume mahaifiyar nata tana danne hawayenta. Ita ma Amman haka ta rungume ta tana shafa bayanta a hankali har zuwa wani lokaci, sannan ta ma Ummi ta sai da safe ta koma ɗakinta. Aiki sosai Justice Suleiman ya yi a daren nan don ganin matarsa bata kwana cikin damuwa ba. Don hira sosai ya yi ta janta da shi yana cuddling nata. Da haka dai bacci ya ɗauke su su duka. It was very late da ya shigo gidan, don haka bai tsaya ko ina ba sai sashin su. Duk a gajiye yake, sai ya bar kayan shi a falo ya nufi hanyar bedroom ɗinsu. Har ya saka hannu a handle ɗin zai murɗa, sai ya jiyo kukan Saudat ƙasa ƙasa tana magana, muryar tana rawa. Da ƙyar ma ya gane abin da take faɗa. "Umma, wallahi ban san haka zai zamo min ba. A lokacin yarinta ke ɗiba na, na yi tunanin yin hakan shi zai bani damar gudanar da rayuwar soyayya ta ni da Ammar, not knowing that zai zo ya yi destroying happiness ɗina. Umma, the doctor I met is the best doctor ever so far, kuma ya tabbatar min da cewa method ɗin da ya bani happens to be the best family planning method a cikin sauran method ɗin family planning. Believe me Umma, Umma, ban san haka zai zamo min ba, kuma sau uku kawai na karɓi allurar, but effect ɗin sa har yanzu wai bai bar ni ba." Ta ida magana tana kuka. Salati Ammar ya shiga yi a zuciyarsa yana kokwanton wannan abin da kunnuwansa suke jiyo masa. Jin ƙarin tabbacinta a karo na biyu yasa ya sadaukar da gaske ne Saudat ta tafi ta yi family planning a early marriage ɗinsu ba tare da saninsa ba. Wannan musiba da me yayi kama? Zaune yake gaban iyayen nasa, kansa a ƙasa, yana danne zuciyarsa kar ta tarwatse, don har yanzu at this very moment yana kan dain abin da kunnuwansa suke jiye mai, wai masoyiyarsa da ya ɗau shekara da shekaru yana dakon sonta a zuciyarsa turn out to be his own fleshy blood sister. Ba dan daga reliable source ya ji wannan magana ba, to tabbas da ya karyata wannan bayani. In fact, cewa ma zai yi makiyansa ne da ke ta son su ga bai auri Ummita ba. Mun san abin da zafi da wuyar yadda farar ɗaya, amma wannan shine gaskiyar magana, Abdulhakam. Kuskure dai an riga an yi shi tun fari, sai a fara yunkurin gyara gaba don lokaci na tafiya. Matsayin Ummita a gare ka is clear, kun haɗa jini, don haka babu aure a tsakaninku ko da a future ne. Ka yi haƙuri, ka ɗau dangana, ka gafarci mahaifinku. Akasi aka samu. Shiru yayi yana sauraron ta. Fadila dai ido shine nata a wurin, dan kala bata ce ba cikin zantukan da ake. Numfasawa Hajiya Karama ta yi, sannan ta dubi Alhaji Sabitu da ke ta jijjiga kansa alamar abin da ake ciki ba ƙaramin kunya ya saka shi ji ba. Sosai ya ba Hajiya Karama tausayi, duk da ta yi fushin rashin sanar da ita da ba a yi ba, aka ɓoye mata for years, but a yanzu coping with the present situation sai ta ga shi ya fi su buƙatar kwantar da hankali, don shi ba su kaɗai gare shi ba, akwai 'ya'ya ga jikokinsa da suka fara taruwa, dole a tufkar hanci kafin ya zo ya fi ƙarfinsu. Kallon Abdulhakam Hajiya Karama ta yi don kar ma ya ce zai so sanin wani abin, sai ta ce mai cikin ba da umarni, "Tashi ka ba mu wuri. Ke ma Fadila tafi, kuma ku tafi ku ba mu wuri." Hajiya Safinatu ita ce ta ma Abdulhakam sharhin event ɗin jiya dalla dalla, sai ta dubi Hajiya Karama bayan ta gama ba da umarni, ta gyaɗa kanta, sannan ta mai da idanta ga yaran nasu da ke ta fita ɗaya bayan ɗaya. Kamin Alhaji Sabitu Hajiya Karama ta fara yi, tana ta bashi kalamai masu kamun hankali akan main goal ɗinsa shine ya nemi yafiyar Hajiya Firdausi kafin wani abu, don in har ta yafe mai to zai samu raguwar raɗaɗi da damuwar da yake kwana ciki kullum yana tashi. Kalamai masu daɗi ta yi ta ba Alhaji Sabitu. Daga baya Hajiya Safina ta saka baki, ita ma ta kwantar mai da hankali. Da ƙyar dai ya ɗan samu nutsuwa har ya musu godiya ya tashi ya nufi ɗakinsa. Tattaunawa suka yi a tsakaninsu akan yin meeting tsakaninsu da yaran nasu don su yi tackling wannan barakar da ke neman ɓarke musu, a raba musu kawunan yaransu ta hanyar nesanta su da 'ya'yan nasu, musamman shi Abdulhakam da ƙanwarsa Fadila. Shawarar tasu ta yi tasiri, don a misalin ƙarfe 10 na safe Hajiya Safinatu ta kira su a falonta, inda a nan suka tattauna komai, suka ma Abdulhakam da Fadila faɗa sosai for trying to challenge their own father akan kuskuren da yayi, wanda ya nuna musu ba da niyya yayi ba, kuma he is deeply sorry. Dan Abdulhakam kuma tambayar Hajiya Safinatu yayi bayan ta gama yi mai bayanin dalilin faruwar aurensa shi da Ummita, sai ya tambaye ta wai me kuma mahaifin nasu da ita suka ɓoye masu. Abin ya ɓata wa Hajiya Ƙarama rai, sai dai bata tanka ba dan ba huruminta bane, sai ta ƙyale kawai. Ƙala Abdulhakam da Fadila babu.
Wanda ya ce har aka gama faɗar aka koma nasiha da jan hankali. Abdulhakam dai ya san ya rasa Ummita har abada, don ko a duniyar mahaukata an ce in master yana wuri, to fa duk inda mutum ya kai da haukansa dole ya nutsu ya bi master sau da kafa. A nasu case ɗin, abban su ne master ɗin da ya fargar da su daga yin abin da ya so shiga hakkin Musulunci. If not for him, maybe da an keta dokar Musulunci unknowingly. So ya sadaukar, ya rungumi kaddararsa da kyau in good faith, ya kuma yakice Ummita da memories ɗinta as his love zuwa blood sister bond. Duk kuma daga baya Fadila da Abdulhakam ɗin ke nadamar raising mahaifinsu murya da suka yi akan mahaifinsu instead of them to like help in showing their care and concern as family. Haƙuri suka ba iyayen nasu da alƙawarin zuwa su nemi yafiyar mahaifin nasu, tunda it is already done, hukuncin Allah ne, ba su isa su ja da shi ba. A ranar da yamma, lokacin da suka daidaici mahaifin nasu na gida, suka ba shi haƙuri da neman yafiyar shi, shi ma haka yayi ta neman nasu yafiyar da kuma yi musu explaining kansa akan ba da niyya yayi abin da yayi ba, ruɗin shedan ne da yarinta. Ƙarshe dai da kuka Fadila ta bar part ɗin mahaifin nasu don ta tausaya mai, duk ya fita kamanninsa kamar ba responsible father ɗinsu ba da ya yi training ɗinsu akan turbar gaskiya da aminci. Fadila kan bata samu damar zuwa ganin Ummita ba a ranar kamar yadda ta yi alkawari, sai a washe gari da safe. Imran ya kai ta ita ɗaya don yaran barin su ta yi a gida. So take yayi spending time ɗin ta da Ummita a sister by friend ba kuma yanzu. Da ta zo gidan su Ummita, lokacin har 10 na safe yayi, duk suna falo ana breakfast, fuskokinsu da annashuwa sai suka burge ta ganin sun yi tawakkali sun karɓi ƙaddararsu. Kamar kar ta ƙarasa shigowa ba, ɗaga murya ta yi sallama. Nana ce ta fara ganin ta, sai ta furta sunanta. Nan ma Ummita ta juyo ta ganta tsaye, sai ta yi murmushi tana ɗaga mata hannu alamar ta ƙaraso. Ƙarasawa gare su ta yi, suka gaisa da su Justice da Amma. Actually Fadila is not comfortable ganin kamar su Amma za su na mata kallon diyar wanda ya yi rayuwar Ummita da na Amman kanta. Sanin hali ya fi sanin kama, duk motsinta da discomfort ɗinta Ummita na ankare, so abin da ta zuba mata akan ta yi joining nasu, Ummita ta ɗauka tana faɗin, "Zo mu tafi." Kamar jira take dama, sai ta yi wuf ta tashi suka bar Abba, Amma da Nana, su kuma suka wuce. Da shigar su ɗakin sai Fadila ta yi hugging Ummita da ƙarfi har ta saka Ummitan dariya tana tambayar ta ko lafiya ƙalau take. Dan ɗagowa Fadila ta yi tana duban Ummita, sannan ta ce da ita, "Ashe duk wannan zafin da nake ɗauka a kanki in an miki abu ba miya bane, akwai blood bond a tsakaninmu ba mu sani ba. Ban taɓa tsaya wata aminiya akan rayuwarta in yi katsalandan yadda nake so ba kamar yadda ke na tsaya miki. Nur, it is true about the saying, blood is way far thicker than water. Ashe ni da ke ɗin jini ɗaya ne. Ashe dai ba za ki ci gaba da rayuwa cikin dark hunt ɗin da mahaifinmu ya saka ki ba. Ashe za mu zamo yan uwan juna, Nur." Idanun Fadila ne suka kaɗa suka yi jazir, kiris take jira ta fara kuka, sai Ummita ta ɗan murmusa kawai ta rungume Fadila. Ta san tana jin zafi a ranta game da hanyar da shi mahaifin nata ya sa aka same ta, but ba ta da yadda za ta yi, dole ta haƙura don komai na faruwa ne da dalili. Ita haka Allah ya rubuta nata ƙaddara za ta kasance. Longer before now, tun ranar da abin ya faru ta cire touch ɗin Abdulhakam a ranta don ta san sun haramta ma juna as married couple, sai dai su yi maintaining bond ɗinsu na wa da ƙanwa mahaifi ɗaya. Har ta fara tunanin yadda za ta yi establishing relationship ɗinta da shi da sauran yayyan Fadila waɗanda of course yanzu sun zama yayyanta ita ma. Fadila na gidan su Ummita tun safiyan nan har yamma da Imran ya dawo ɗaukar ta, inda nan ya ga sabon abu, wai Ummita ke ce mai ya kular mata da yar uwa, ita ma Fadilan na ce mata ta kula da kanta. Sai ya rinka kallon su yana mamaki haɗe da admiring nasu, because it has been just few minutes ago da suka rinka calculating interval da ke tsakanin su, inda Fadila date of birth ɗinta ya kasance 15 October 1991, ita kuma Ummita nata ya kasance 27 December 1991, tazarar watanni 2 a tsakanin su. A nan fa Fadila ta fara assuming role ɗin elder sis, har tana kafa kafa da Ummita, wai ta san ita baby sis ɗinta ce, kamar wasu shekaru ne a tsakaninsu. Bayan sun tafi, Ummita ta dawo ciki, yau a ɗakin Amma ta kwana, inda ta labarta mata abin da ya wakana ɗazu tsakaninta da Fadila. Nan kuwa Amma ita ma ta dara shirman nasu, daga bisani suka kwanta. Banging ƙofar yayi a zuciye, sai kuwa ta juyo a tsorace don ta san ta saka lock a ƙofar nata, waye shigo mata a sashi har bedroom ɗinta a daren nan? Tana juyowa suka yi ido huɗu da Wild Ammar. Duburburcewa ta yi ta kasa cewa komai don Ta tabbatar ya ji komai, duba da irin look da yake aika mata da su. Tashi tsaye ta yi ta fara nufo shi don tabbatar da ko ya ji ko bai ji ba. Aiko yana ɗaga mata hannu, rai ɓace ya mata wani tsawar da tun da ummanta ta haife ta bata taɓa mata irinsa ba. "Yaushe kika je kika yi wannan abin? Sannan wani doctor ya taimaka miki kika yi wannan abin?" A tsorace, cikin kukan da dama ba nisa yayi da zuciyar idanunta ba, ta ce mai, "Amma wallahi sau uku na karɓi allurar tun watanni 9 na farko da bikinmu. I was thinking zai yi favoring ɗinmu mu gina rayuwar aurenmu da kyau kafin mu fara tara yara. Ban san haka zai zame min ba, believe me." Wani wulakantaccen kallo ya watso mata yana cewa. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanta muku wannan littafi mai suna Tambari.
Kalma ta so.